Ba cinyewa kika yi ba, ba burgewa kika yi ba, ba kuma nasara kika samu ba. Uwar gida ko amarya sai ka ji ta ce a hayye, ai duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha. Wallahi yanzu bai ma zuwa ɗakinta. Ko ya je ɗakinta ma ba abin da za ka ji sai dai ka ji masifa, ai ta tsiya. Abincinta ma baya ci. Kullum jikin shi yana rawa, shi dai Allah Allah ya shigo ɗakina. To ya ma suka ƙare ni ban sani ba. Mu'amalan ma ta gadon ana yi ko ba a yi oho, ita dai ta sani. Ai in dai ni ne, ba dai ta ce za ta shigo ba, ko ko ba dai ta ce ta shigo ba, ko ko ba dai ni na shigo ba, ai babu wanda zai ƙara zama lafiya. Ba kishi ba ne wannan. Yaranta ma haka, na sa bai musu komai. Duk abin da ya samu yarana yake kawowa. Wannan ba kishi ba ne, ba cinyewa kika yi ba. Abinci kuwa duk abin da na ce ina so a faɗin duniya shi za a kawo min. Har ma shagube nake musu, shin ka kai masu wacce kuwa ce kai da Allah rabu da ita wannan shashashar. Ba kishi ba ne wannan, ba cinyewa kika yi ba. Sai dai tari na uƙuba da bala'i da kika tarar ma kanki wanda yana nan yana jiran ki a ranar da za ki kwanta a ƙabarinki, za kuma ki amshi tambaya da bakinki. Ai kishi shine ‘yar uwa. Ki yi abin da za ki faranta ma mijinki rai, ki yi abin da zai sa shi nishaɗi, ki yi abin da zai sa ya fita daga cikin wani irin hali da yake ciki ko yana da shi ko bai shi. Kishi shine tsaftar jiki, iya magana, iya abinci, iya kalamai ga mai gida ta yadda zai riƙa tarairayar ki kina tarairayar shi. Kishi shine ɗora mai gida a kan tafarki na daidai. Daga an ga zai zame, zai halaka, ya tafi jahannama, a yi ƙoƙari a kamo rigarsa, kai in ta kama ma a shaƙo shi da shawarwari ta yadda za a gaya mai wannan ba daidai ba ne. Kamar wata baiwa Allah wadda idan mijinta ya fifita ta akan ‘yar uwarta ko ko ya yi mata abu bai ma waccan ba, za ta ce a'a wane ka ji tsoron Allah, ba haka Allah ya ce ba. Adalci shine idan kai mun kai ma wacce, ba lallai yadda kai mun za ka yi mata ba tunda na fita yawan ‘ya'ya, na fita yawan kaza. Wannan ita ce mar'atu saliha, ta keɓo mijinta domin kai ya halaka, tana gani zai tafi wutar jahannama, ta yi ruwa ta yi tsaki domin shiga gaban shi ta yadda kai ya faɗa. Wannan shine kishi, wannan shine aiki na gari. Yara ba sa zuwa makaranta ko ana koro su a makaranta ko ba sa ƙoƙari a karatu, ta nasutar da shi tunda shi ne sikiyari ta yadda zai iya shiga gaba ya ga me yasa yaran ba sa zuwa makaranta, ko ko me yasa ba sa ƙoƙari a makaranta, ko ko me yasa in an yi jarabawa kullum suke faɗuwa. Wannan ita ake kira da mar'atu saliha, wadda za ta zamanto tana kiyaye mutuncinta, tana kiyaye mutuncin shi. A lokacin da ya sa ƙafa ya fita baya gida, duk wata kafa da za ta tseratar da mutuncin shi tana kiyaye su. Dukiyarsa ta kallama su, ‘ya'yansa ta wanke su, ta tsaftatar da su, ta kula da su. Gidansa kar ta bari wani ya shigo gidansa ko wata ta shigo gidansa ba tare da umarninsa ba, ba tare da yardarsa ba. Wannan shine kishi na gari. Wannan shine kishin da matayen magabata suka yi, matayen manzannin Allah suka yi. Amma idan kin zamanto 'yar duniya mai zuwa can ta zo ta ɗauke ki, zo mu je akwai wani sabon malami ya sauka a Sheraton, zo mu je akwai wani sabon malami ya sauka a Gwarinpa, zo mu je akwai wani sabon malami ya sauka a Maraban Nyanya, zo mu je akwai wani sabon malami ya sauka a Kaduna a wata unguwa da ake cewa Malali GRA, zo mu je akwai wani sabon malami ya sauka a Kaduna wata unguwa da ake kira Hayin Rigasa, zo mu je akwai wani sabon malami ya sauka a sabon titin Mandawari, zo mu je akwai wani sabon malami ya sauka a titin Nasarawa da ke Kano, zo mu je akwai wani sabon malami ya sauka a Dawanau a garin Kano. Wannan duk aikin banza kike yi, ba abin da zai ƙara miki sai dai ƙasƙanci a duniya da kuma ƙasƙanci a lahira. Hakanan ku 'yan mata masu yawo wanda kuke tunanin kun baza capacity, ku je nan a baku mota, ku je nan a baku waya, kun sai da mutuncin Ubangijinku, kuma kun sai da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kun sai da mutuncin iyayenku da suka haife ku, sannan kun sai da mutuncin kanku. Amma ina muku addu'a, Allah ya sa ku gane haɗarin haka, ku dawo ku yi aure. Ko ku kuna kallon celebrity ne a TikTok, celebrity ne a YouTube, celebrity ne a Facebook, ko ku wasu ne wanda kuke yin wani abu wanda aka sani a duniya, waƙa ko fim ko wani abu, kuke ganin ta wannan hanya kuke cinyewa, ta nan ne kawai za ku bi ku siyar da jikinku domin mallakar duniya. To wannan babbar asara ce, amma har yanzu fa kuna da sauran lokaci, domin lokaci bai ƙure muku ba. Allah ka shiryar da al'ummarmu.